Hanyoyin da za ka gane cewa mace ta fara son ka. You understand? Hanyoyin da za ka gane cewa wannan yarinyar ta fara sona shine za ka ga duk lokacin da tana son yawan maganarka, abin da ya shafe ka tana yawan so. Tana so ta zauna kusa da kai. Tana so ta duk inda ta ji labarinka, tana son wani abu da ya shafi labarinka. To yarinyan ta fara attraction, ta fara feelings naka, ta fara son ka. You understand? Kuma duk lokacin da ta zo kusa da kai tana kunya, kunya yana kama ta, ba ta iya kallon cikin idonka, tana kau da kanta. To wannan yarinyar ta fara son ka, amma ba za ta gaya maka ba, sai dai ta nuna maka alamomi. Ka san su mata ba sa fitowa fili da ce maka tana son ka, ba kowane mace ba ne ta fito fili. Kai ma ya za ka ji mace ta zo ta ce tana son ka, kana tunanin cewa ai in ta gaya maka ba ta da aji, za ta gaya yanda za ta gaya maka tana son ka, ai za ta gaya wani ma haka. Mace ya kamata a ce tana da aji da ba za ta iya gaya wani ba, sai dai shi ya ganta ya ce yana son ta. Duk macen da ta ce tana son ka, ba za ka yarda da ita ba, saboda haka tunanin cewa yadda ta gaya maka za ta iya gaya wani, amma ba dukansu ba, amma yawanci haka ne. Ya kamata a ce tana da aji. Na farko kenan. Na biyu shine yadda za ka gane cewa mace tana son ka shine za ka ga tana yawan bincike a kanka. You understand? Tana yawan bincike duk abin da ya shafe ka, tana yawan bincike. Tana so ta san abin da ya rayuwanka, tana yawan damuwa da abin da yake rayuwanka, tana yawan damuwa da shi. Hankalinta yana yawan in ta ganka kuma za ka ga tana dariya. Abun ba dariya ba, ka yi magana za ka ga ta mai da shi dariya. Komai tana dariya. Ko magana ka yi ba na dariya ba, ita kuma za ta yi dariya. To wannan yarinyar ta fara son ka, tana jira kai ne ka ce kana son ta. Tana jiran kai ne ka yi making move, you understand? Sannan again tana noticing ɗin cewa kayayyakin da kake sawa, in ka sa kayan yau ta gane, sabo ma ta gane. Kai, gaskiya in ka sa facing cap ɗin nan yana maka kyau. Wancan rigan ya fi maka kyau. Me yasa ta damu da shi? Saboda ta fara son ka ne. Har ma ta gane cewa yana maka kyau. You understand? To wannan yana ɗaya daga cikin alamomi cewa wannan yarinyar tana son ka. Tana iya gaya maka wani sirrin da ya shafe ta. Sirrinta da ya shafe ka tana iya gaya maka. Wani sirrinta da ba ta iya gaya kowa ta ringa baka labari, ta ringa gaya maka komai da komai. To yarinyar ta fara son ka ne. Shi ne gaskiyan kenan, ka fara birge ta. You understand? Ka fara shiga zuciyanta. Shi ne alamun da za ka gane cewa lalle wannan yarinyar ta fara son ka, ta fara damun ka. Ka san su tana yawan kallon ka. Su mata ba sa kallon mutum ƙalau. Sai dai daga nesa ta kalle ka, amma ta zo kusa ba ta kalle ka ba saboda kar ta gane cewa kana kallon ta. Amma idon mata, yanda mata suke kallo kamar agwagwa, yanda agwagwa yake kallo da nan. Tana tafiya amma nan ɗinta yana kallon ka, yana kallon ta. Amma ba za ka gane ba. Saboda su in ka ga mace ta kalle ka ta kau da kai, tana yawan kallon ka, to wannan yarinyar tana son ka ne. Yes, tana son ka, tana jiran kai ka yi making move, ka zo ka yi mata magana. You understand? Ko kuma ka ga cewa ta tsane ka kawai, kai baka mata abun tsana ba, ta tsane ka, ta hating ɗinka. Tana so ka damu da ita ne. Tana so ta jawo maka irin karin me yasa, ka tambayi me yasa, kai kuma ka zo me yasa wannan yarinyar ta tsane ni. In mace tana son ka ma ta ringa tsanan ka kawai, za ta tsane ka for no reason, za ta tsane ka. Kuma tana son ka ne. Shi yasa mace in tana zagin ka ne ko zagin ka ko yabo ne, tana yawan maganan ka all the times. In ka ga kana da tsohuwar budurwa, tana yawan maganan tsohon budurwan shi, tana zagin shi ko tana yabon shi, to tana son shi ne har yanzu, bata daina son shi ba. So kar ka yadda kai ma ka haɗa da shi da kai da ita ku ringa zagin shi. Alaman cewa tana son shi ne, tana damuwa da shi. In ka ga mace tana maka iya kyauta, tana baka kyauta, you understand, tana yawan maka kyauta, alamun cewa ka shiga zuciyanta ne. Yes, in mace tana maka kyauta, alamun ka shiga zuciyanta ne. In mace tana son ka, za ta yi maka kyauta. Mace, mata marowata ne. In dai mace za ta iya baka wani abunta, to lallai tana son ka ne, kai kana birge ta. Akwai wani abun da kake kana birge ta. Shi yasa har ma za ta iya maka, tana feelings ɗinka, tana jin ka a zuciya, shi yasa har za ta iya maka wani kyauta, ta ɗauka ta baka wani abunta ta ɗauka ba. Mace bata cika yin kyauta haka kawai ta ɗauki abunta ta baka ba. Amma mace ta ɗauki abunta ta baka, to alamun tana son ka ne. Allah ya sa mu dace. Allah ku subscribing YouTube channel ɗina, yana ƙasan hotona, kawai ka je ka danna min subscribing.
A Facebook ɗina kuma ka yi following ɗina insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.